Ya ce lafiya? Ya ce mai gida ba lafiya fa. Tuntuni ina so in gaya maka na kasa faɗi. Akwai fa wani kwarto fa yana zuwa gidanka bayan ka fita. Kullum yana zuwa. To abin da ya tada mun hankali yau da na ji labarin ta ce za ta yanka ka in idda ta ƙare ta aure shi. To ni da na ji nan ne wannan gabar shine hankali na ya tashi. Na ga gara in zo in gaya maka da wuri ka ɗau mataki. Ya ce ni ɗin? Ya ce kai faranka ya daɗe. Wani mutum ya je zai sai bawa a kasuwa. Sai aka ce ai bayi sun ƙare, sauran ƙwaya ɗaya tak, amma yana da aibi guda ɗaya. Ya ce me ya aibin shi? Aka ce munafiki ne. Mai sayan bawa ce ni na ruwana da munafincin shi, ni da zai ma aiki a gida in aike shi in sa shi je gona yi kaza yi kaza, munafincin shaushe zai cutar da ni? Nawa ne kuɗin bawan? Aka faɗi, ya biya, ya ɗauke shi ya tafi da shi gida. To har bawa ya zama ɗan gida. Ran nan sai rugo da gudu yana haki. Uwar gida ta ce na'am, kin ko san halin da ake ciki? Ta ce ban sani ba. To ki shirya, mai gida yana nan yana shirin yau maki amarya.
Wurin ya abu nan.
Ni? Ya ce tabbas, labari ingantacce. Ta ce to wani taimako za ka yi mun? Ya ce to na ga akwai wani malami can, akwai wani boka shi ne malami. In kina da buƙata in je in tambayo shi, sai in je in tambayo. Ta ce tambayo. Ya dawo ya ce to ya ce za ki ba da kaji guda kaza farare da baki-baki guda kaza da kaza da kaza da kuɗi kaza, amma abinda za a haɗa lakanin sai kin kankaro gashin haɓar mai gidan, to da shi za a haɗa layar. Ta ce a wannan abu mai sauƙi, mutum mai nauyin bacci, nan da nan zan samu wannan gashin in kankaro. An shije ka kasuwa ka so min wuka irin ta wanzamai ta aski, ka wasa ta da kyau ta wasu yadda ina kankara ma ba zai ji ba. Ya je ya so mata wuka ta wanzamai ya kawo mata. Gari ya waye, mai gidan ya dawo, kafin ya iso sai ya tare shi a hanya da gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, ya ce lafiya? Ya ce mai gida ba lafiya fa. Tuntuni ina so in gaya maka na kasa faɗi. Akwai fa wani kwarto fa yana zuwa gidanka bayan ka fita. Kullum yana zuwa. To abin da ya tada mun hankali yau da na ji labarin ta ce za ta yanka ka in idda ta ƙare ta aure shi. To ni da na ji nan ne wannan gabar shine hankali na ya tashi. Na ga gara in zo in gaya maka da wuri ka ɗau mataki. Ya ce ni ɗin? Ya ce kai faranka ya daɗe. Kuma in kana kokwanto bayan ka ɗan ci abinci bayan isha'i, ɗan kishingiɗa kaɗan ka yi kamar kana bacci, ka riƙa munsharin ƙarya, ka sha mamaki. Kuma sai hakan bayan ya yi isha'i ya gama cin abinci, shikenan can sai ta lablabo ta ji yana munshari, za ta kankari wannan gashin na haɓa don a haɗa maganin nan. Tana ƙoƙarin ɗora mai wuƙa da ya wuf ya riƙe hannunta. Ya ce ashe ko da gaske ne. Ya fara dukanta. Nan da nan munafiki ya ruga wajen danginta ya ce ga wani can fa zai kashe maku ya. Sai ga 'yan uwanta suka zo suka kama mai gida da duka. Sai ya ruga wajen dangin mijin ya ce ga ya can fa ana faɗa, ban san me ya faru ba, dangin su wancan sun zo suna ta dukan wane. Su ma suka zo. Sai da hankali ya dawo aka ga waiwa ya haɗa faɗan nan ne, aka gane shi ne. Waye ne? Munafiki, annamimi. Kuna jin ba?